A nahiyar Afirka, ƙasashe da dama ne sakamakon ya nuna da cewa za su samu bunƙasar tattalin arziki da zai kai kashi 5%. Sai dai ita ƙasar ta jamhuriyar Nijar da ke kan gaba a game da ƙwazanta, kamar yadda sakamakon ya nuna, za ta samu bunƙasar tattalin arziki da ake sarrafa a cikin gida da kashi 6.2% a shekara ta 2022, wanda a shekarar baɗi ta 2023 tattalin arzikin ƙasar zai haura da bunƙasa kashi 9.4 a cikin ɗari. Wasu daga cikin hujjojin da wannan sakamako ya dogara da shi a kai sun hada da yawan man fetur, musamman a shekara ta 2023 bayan kammala bututun tura mai. Kammala aikin bututun mai na tsawon kilomita 2,000 da zai tashi daga Agadem da ke yankin kudu maso gabashin ƙasar zuwa tekun Atlantika bakin gabar ƙasar jamhuriyar Benin zai sa ƙasar ta fitar da ɗanyen mai wanda yawan shi zai kai ganga 20,000 duk safiya, a inda matatan mai ta ƙasar ta Soraz za ta tace gangan mai 100,000 zuwa 110,000 duk safiya. Haka zalika ta ɓangaren makamashi, ta hanyar amfani da ruwa da yanzu yake kashi 4% zai bunƙasa zuwa kashi 24% zuwa shekara ta 2025. Bugu da ƙari, ɓangaren noma da kiwo wanda ya kasance babban ginshikin tattalin arzikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, a wanda ke kawo gudunmawa ta kashi 42% zai samu alfarmar bunƙasa daga buɗe iyakar ƙasa makwabciya ta kudu Najeriya. Bunƙasar ƙasar za ta ƙara dogara ne daga arzikin uranium da sauran arzikin ƙarƙashin ƙasa. Bayan ƙasar ta jamhuriyar Nijar sai ƙasar Rwanda, wadda ita ma bunƙasar ta za ta kasancewa dangance da gyare-gyaren fuska wanda Bankin Duniya da kuma asusun ba da Lamuni na Duniya suka ba da shawarar yi. Sai ƙasar Mozambique sabili da ɗumbin arzikin iskar gas, sai Senegal.